واجتناب وامتثال في ظاهر وباطن بذاتنا. فجاءت الأقسام حقا أربعة، وهي للسالك سبل المنفعة. يجب علينا أيها الإخوان أن نتقي الله ونعمل بأوامره ظاهرا، كما يجب علينا أن نعمل بأوامره باطنا، ويجب علينا أن نجتنب جميع نواهيه ظاهرا كما يجب علينا أن نجتنب جميع نواهيه باطنا. وعلينا أيها الإخوة الكرام أن نقوم بالتعاون مع القائمين بشؤون هذا الجامع العظيم. فالدين النصيحة، الدين النصيحة، فعلينا.
Wannan shine Malam Uwaisin da suke cewa ya fi Ibn Taymiyyah ilimi ko? To a cikin larabcin sakan 45 na fitar da gyara guda 24 a cikin wannan larabcin na huɗuba da a cikin wannan sakan 45, kuma shine ya fi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wannan dattijan sawo shi da suke cikin wannan fitina, inda akwai wanda suke mai kallon ilimi, dan har wasu daga cikin Ahlus sunna sun samu zamiyawa suna kallon shi a matsayin ilimi. To insha Allahu tun daga makharij za mu fara, huruf ɗin ma yadda yake furta su ba larabci ba ne. Yawwa, insha Allahu kuma za a zo ƙa'idoji na nahawu, za ku tabbata da abin da muke faɗa muku. Da aka sa shi cikin wannan abin sun so ya ƙarshe mara kyau ne. Insha Allahu za mu warware gaɓa bayan gaɓa, za mu sa duk abin da ya faɗa, za mu danna stop mu tsayar da shi, mu feɗe abin mu fitar da shi. Wannan shi ne. Da haka duk wanda ya ce zai faɗa da sunnar Manzon Allah, to zai zama ya yi tsirara a idon duniya.
Kafe wannan hoton.
Ga tsohon ɗan bid'a yana magana wanda gubar har yanzu tana nan tana ci.
Ali Suwaga ya saci
Makareci, me yasa ka rufe wannan sunayen?
Ga abin da yake tsakanin mutum biyu ba.
Bari zan bari kai magana.
Sabila da shi na farko dai Muhammad alaƙa shi da sunna ta sa akwai shawari da zan bashi a ciki.
Ba ni da alaka da kai da zaka man shawara.
Wato Akwai darasi da nake so ya ɗauka a cikin wannan.
Tubabban ɗan bid'a.
Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, hadisi ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud daga Amr bin As, wanda Malam Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin littafinsa wato Silsilatul Ahadisu Sahiha, wanda yake da mujalladi 11. Haka kuma ya zo a cikin Al-Mawsu'atul Hadithiyya, wanda yake da mujalladi 8. Haka ya zo a cikin Majmu'u Fatawa na Sheikh Bin Baz rahimahullah, wanda yana da mujalladi 30. Haka kuma ya zo a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda littafi ne mai mujalladi 3 kenan. To waɗannan amakin da na kawo muku hadisin, masdar ɗinsa in mun koma shine za mu same shi cikin Sahihu Muslim, wanda hadisi ne mai namba 121. Wato Amru ɗan Asi ya kasance yana nuna ƙiyayya da adawa wa manzon Allah. Kai ƙiyayyarsa da manzon Allah ta kai da ji yake da zai samu wata opportunity, ya samu dama zai kashe manzon Allah ma kowa ya huta. Kusan kwa ƙiyayya ta kai ƙiyayya. Lokaci ɗaya Allah sai ya yalwata ƙirjinsa da musulunci. Ba dan dama jahili ba ne ko jahilci ne sa ba suke addinin iyaye da kakanni ba, a'a, saboda sun taso ne a haka. To lokacin da ya ga cewa in ya mutu da wannan ƙiyayya da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai halaka, zai sha azaba, sai ya ce kai, fitata da wayewata ya kamata a ce in miƙa wuya ga wannan annabi, in karɓi wannan addini da ya zo da shi daga Allah, addinin musulunci. Kawai sai tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce min, shimfiɗa min hannunka in ɗora hannuna akan hannunka ta hanyar mubaya'a. Sai ya ce amma ina da sharaɗi. Sai ya ce menene? Sai ya ce za ka yafe min? Yana faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam haka, to shine ga gabar da annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin yana da tsayi. Sai annabi yake cewa amma alimta anna al-islam yahdimu ma kana qablahu, wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha, wa anna al-hajja yahdimu ma kana qablahu. Annabi ya ce baka sani ba cewa shi musulunci yana ruguje abin da kai gabanin ka shigo addinin musulunci. Haka kuma wato hijira, ka bi ayarin da manzon Allah aka umarce su su hijira, Ka bar gidanka, ka bar garinku, ka bar kasuwancinka, ka bar inda ka saba, ka yi hijira ka bi manzon Allah ku tafi Madina kana cikin muhajiri, to za a rushe ma duk abin da kai gabanin ka bar Makka ka tafi hijiran nan. Sannan kuma ya ce yin hajji karɓaɓɓiya da annabi ya ce ku koyi hajjin ku daga gare ni, in kai kame da annabi ya koyar, to haƙiƙa za a ruguje ma duk abin da kai na zunubai gabanin kai wannan hajjin. Ba irin hajjin da yanzu aka mai da ita capacity ba, wajen cire hotuna, wajen yayi, kawai an mai da abin kamar fashion ko an saba al'ada, duk shekara ni sai na je hajji. To ya kamata a ce ku gane addinin mafi yawa masu zuwa nan hajji da umaran wala duk ba su san addini ba, ba kamar yadda annabi ya koyi suke ba, ba hajji bace wannan, hajijiya suke zuwa yi. To da haka ƴan uwa musulmi, da wato Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullah a cikin majmu'u fatawa nasa shi ma da ya zo sai ke cewa to ai al-islamu yajubbu ma qablahu, ya ce musulunci yana rushe dukkan abin da kai gabanin ka shiga musulunci. Sai yake cewa anna man irtakabahu shakhsu min dhunubin wa kufriyat qabla dukhulihi al-islam, ya ce haƙiƙa yughfara lahu, ya ce haƙiƙa dukkan abin da mutum ya iba na daga kayan zunubai ko ya aikata na daga kafirci qabla dukhulihi al-islam, gabanin ya shiga musulunci, yughfara lahu, to an gafarta mishi. Sai ya ce wa yabda a safhatin jadida ba'da islamihi, za a buɗe masa sabon shafi ne, ya fara wani sabon shafi ne a rayuwarsa, wato lokacin da ya shiga musulunci. To da haka in ka kalla kuma a cikin ƙarƙashin hadisin da muka kawo wanda shi Malam Bin Baz ya kawo, sai yake cewa ai ita at-taubatu tahdimu ma kana qablaha. Tuba, ko mutum mai laifi ne yake wani laifi, idan ya tuba to ba a waiwayen abin da ya a baya, wannan tuban da ya ruguje dukkan abin da ya a baya. Shi sa za ga sayyidina Abubakar, duk wani sahabi da Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajar shi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu tubabbe ne. Sayyidina Abubakar, Umar, amma duka daga cikin sahabbai waɗanda aka haifa ma a musulunci babu wanda ya taɓa masa gori ko ya musu gori ko ya ce akan me za a shugabantar, me yasa manzon Allah zai ƙaunaci za su dinga ba da fatawa a majalisar manzon Allah, waɗanda za su zamto su ne wakilan manzon Allah, a ce kuma tubabbu ne. Kaga jahili ko a ce ma kafirai na wancan zamanin ba su iya faɗa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ba. Imagine a ce yau musulmi mai jingina kanshi da sunna ko mai kamshin ilimi, shi ba akan wannan nake magana ba, shi ma jiya daga wasu malamai na izala ko waɗanda muke musu raddi da ragargazar ɓarnarsu, domin annabi la yaskutu anil batil, annabi baya shirin ya ga ɓarna. To su kuma ƙiyaye da suke sun yi da su rusa ni, to shi kuma Allah yana duba zuciyarka da niyyarka. To sun kasa, yau kuma a ce wannan shi yanzu ya wato ainihin ɗauki magana daga bakin su irinta. Magana ce da 'yan bid'a da jahilan musulmi da ruɓaɓɓun malamai waɗanda ba sa son gaskiya suke jifa na da ita, sun tunanin za ta yi nasara a kaina, ba ta tasiri a kaina ba. Dr. Idris abin da ya fara ce min, ya ce sai ka yi haƙuri, za ka haɗu da ƙalubale in ma daga ɓangaren kowane ɓangare, ya ce musamman ma wasu daga cikin ruɓaɓɓun ahalin sunna, in dai ba ƙungiyar su ka shiga ba, ni ba ɗan izala ba ne. Kuma in ka kalla a izala akwai waɗanda na rantsi da Allah a tahaddas bi ni'matillahi shukur, ta fuskar karatu ni ba sa'an su ba ne. Ba zan yi alfahari da kaina ba, amma kai wannan Muhammad Jos, ni ba sa'an ka ba ne a harkar ilimi. Nasiha ce da shawari na baka, ka ce ba ni da alaƙa da kai, zan baka shawara da sauransu. Ka yarda ni musulmi ne ko baka yarda ba? In dai ni musulmi ne, ina da haƙƙi a kanka. Kuma na gaya ma ya rage naka, ni ba jayayya zan tsaya ina yi da kai ba, ba ni da wannan lokacin naka. Kaga ga littafin da ina kai yanzu ina rubutawa. Idan na ƙarasa wannan littafin na fitar da shi, da a ce kai ɗalibin ilimi ne ka iya karatu, to da suka karanta ka ga cewa wannan magana da kake gaya min cewa wai tubabbe ne a sunna, shin na ma fahimci me sunna ko ban fahimta ba? Iya al'umma in ka tsaya ka kalla yadda suke maganganu akan wannan magana da kai, ni wallahi ban ma ga saƙon naka ba, saboda bai wani tafi ba, mutum 3,000 ne da wani abu sai kalla, sai da aka gaya min ya je na duba shafin ka. Ba na bin ka, ba na bin ma ni kowa, saboda ba ni da hujja da zan faɗa wa Allah. Yawwa, da haka da aka gaya mun akwai wani bawan Allah wajaje dai da yawa an kikkira ni, akwai ma wani shi ma daga Nijar shi ma yake mun magana, wato duk irin wanda Allah ka in kula ka da sauransu, ni ba sa'an ka ba ne, ni ba mate ɗinka ba ne, ka sani ta kowanne ɓangare. Da haka Inda fuskar karatu ka zo da magana sai a yi, amma magana wani gori ko wata magana, ka je ka kalli malamai, mu cire ma maganar sahabbai, mu dawo malaman sunnan mu na yanzu. Kaso 90% ba a sunna aka haife su ba, ba a sunna suka taso ba, 'yan bid'a ne ko 'yan ɗariƙu ne, daga baya kuma suka fahimci sunna suka dawo da awar sunna. To amma kuma yau kai ana maganar karatu ko ilimi sai kuma ka koma wai magana wai wani kaza. Irin ku ne kuke sa waɗanda za su musulunta su ji tsoron shigowa musulunci, sai kun musu gwari ku ce kakanku ma na biyar kafiri ne, musulunta ne. Da haka ɓarna ce kake yi wa sunna kai, kai ba sunna kake karewa ta hanyar karatu ba. Wallahi, wallahi Muhammad, ka san ni ba su anka ba ne ta fuskar karatu, ta kowane ɓangare da wayewar rayuwa da komai ma, kuma irin wannan language ɗin na fi ka iya shi. In wannan language ɗin na tashanci ne, ina da saboda alaƙan da kake da shi da addini kake jingina kanka da sunna, shi yasa ka ga na ma magana wanda na kawo dalili na ilimi, ka gane cewa wannan abin da kai jahilci ne. Allah yake cewa a cikin suratul Zumar aya na 9, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab, ulul albab, ulul albab. Kai za ka yi muƙarana ka haɗa wanda ya karatu da wanda bai ba? Har na kai alƙalami na ya kai ina rubuta littafi akan sunna, al-islamu huwa sunna sunan littafin. Duk ɗalibin ilimi in ya karanta littafin ya kalla zai gane yaya fahimta take sunna, karatu ake. Sai na Umar lokacin da ya shigo musulunci, kwanan sa nawa ya shigo musulunci ya fara da'awa? Karatu nake na gaske, ko ban faɗa ba duniya ta sani. Kai baka karantarwa, baka buɗe littafi, baka komai, baki baka iya biyawa ba, kuma ka zo ka ce za ka yi jayayya da littafi. Wannan shine na ƙarshe magana, ba zan tsaya ina biye ma ba. Yawa, da haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah kawai shine abin da muka gaya.